Me wannan takalmin yake a nan wajen?
Hakan yana nufin ai ya ɓata.
Sanda ne fa, takalmin sanda ne wannan fa.
Ai ya ɓata har abada.
Farfaɗa mu! Farfaɗa mu! Ashe ba ni da rabon siya ma wani taxi kamar yadda sanda ya faɗa. Ashe roman da sanda ya kwaɗaita mun ba gaskiya ba ne. Ashe ɗan kuɗaɗen fasinja na sun fiye mun shigowa gidan nan ɗan ɗibi kuɗin da ba nawa ba. Ashe da rabon zan sha wahala a duniya. Ashe da rabon zan shiga irin wannan halin. Sanda.
Muje, muje, muje.
Gaba da gaba.
Kuɗi na sai gani Alhaji. Allah ba ni kuɗi na sai gani.
Yawa, don Allah ina da wata muhimmiyar taimako da nake nema daga wajenka. Inda zan tafi a yanzu na riga na yi latti. Shi sanya nake son don Allah ka ɗauke ni maza maza yanzu ka karasa da ni wajen.
Gaskiya san da wannan taimako da kake nema ba zai yiwu ba. Abin da yasa na ce maka ba zai yiwu ba, ina da mata da na ɗauke su na kai su gidan biki kuma za su biya ni da tsoka. Ina jira yanzu in je in mayar da su ne in ƙarfi kuɗi na, don ina ƙarfa ma ni na tashi, sai dai ka bari in na dawo sai mu je in kai ka.
To kai in ban da kai, ya abin da mata su baka guda nawa yake? Bai kai yadda ni zan baka ba. Ni ka san ko nawa zan baka? In ban da kai ba, nawa mata za su baka?
Kai kuɗi ne da yawa ba.
A abin da ke so da kai ka biya rima ka sha kiɗa. Kawai ka zo mu tafi. In Allah ya kai mu misalin wannan lokaci gobe, kai ma ka mallaki naka taxi din har sai ka saya ma wani. Ba wai kai kanka ba.
Taji balas fa nake ba.
Ibalas din.
Na siya ma wani kuma ni ma na saita.
Ba tunani nake yi ba, za ka sayi naka sai ma wani gobe in Allah ya kai misalin wannan lokaci.
To ka san wani abu? Allah sai dai su nemi wata shigo mace. Wato sanda in dai zan siya ma wani taxi. Ha.
Abin da nake so da gobe misalin wannan lokaci kai ma ka zama wata.
Eh. Eh.
Ai ka biya rima kawai ka sha kiɗa.
Ana bi shi. Ina za mu yi to, ina za mu yi?
Allah ya sani. Allah ya sani ina da na sanin zuwa na gidan nan. Ina baƙin cikin yadda muka tsinci kanmu a cikin gidan nan. Wannan wace irin masifa ce wallahi da mu zo mu wannan fashin. Allah gwanda yanka aljihunmu. Duk kai ka jaza mana.
Barau, wannan fa bala'in da muke ciki ba fa saboda fashi da makami da muka zo ba ne. Wannan yarinyar da muka samu a gidan da muka keta wa haddi, wallahi ita ce silar shiga mu wannan bala'i.
Wace yarinya?
Wannan yarinyar da muka keta haddi a gidan nan.
Mata nawa aka nema a duniya? Mata nawa ake nema yau a yi musu, mata nawa ake zuwa a yi musu fyaɗe, mata nawa ake masa abin nan? Sai ita kaɗai dan an mata wannan abin a ce shi ta ja mana wannan bala'i. Kawai suna su dabarin su dai a gida.
Barau, ina ka kai kwakwalwarka? Lokacin da muka shigo gidan nan, gida a rufe, muka haura muka shigo ba kowa, sanda muka yi abin da za mu muka ga za mu fita, muka ji motsi, muka je muka ga mace ita kaɗai a cikin ɗaki a kulle. Kai lokacin kwakwalwarka kulle yayi?
Ah, ita kaɗai a cikin mutanen gidan sun tafi unguwa sun bata. Dole ta rayuwarta ita kaɗai mana.
Da Allah Barau, kar ka zo ka sani a gaba ni kai ta min faɗa. Ni ba na janyo ka cikin wannan abun ba.
Ba kai ka janyo ni ba.
Wa janyo ka?
Lokacin da muka haɗu da Canyo akan hanya.
Kai ka jira ni, na kusa zuwa Rimin Keban fa. Ina layin yan kwamiti yanzu.
Ah, sorry da Allah, sorry. Ya guri da Allah. Ya guri da Allah. Ya kai.
Ga dai.
Ah, ku mi ko abin da kun sata abu waje.
Kai kakkare.
Kai, kakkare na mutane hankali mana.
Ai dole. Dole ku bi ko.
Me?
Duk abin da kuna yi ina kallon ku.
Ka ga ba masu sharri ba kai.
Kai suka buɗe mana ido barar da kai wallahi tallahi nan gurin.
Kai?
To jina kwance da hankali ka. Nan da ka gana zama ni ma sana mu da ku ni ma barawo ne akwai wanda yana fako zai wuce nan. Duk abin da kuna ya gida ne na gani. Oh.
Wai kai inyamuri? Inyamuri da kuɗi, inyamuri da kuɗi. Wai aka ga mun saci kuɗin.
Ah, nan da kaga na zauna target ne ai. Akwai wani number gida da number mota da an bani. Zai wuce muna wani target ne za a samu kuɗi.
Wallahi Ali ya ga Ali.
Eh, to shikenan, mu sai an jima.
Ah, zo mana.
Shikenan kai.
Nawa kun samu duka?
Da kowa da na tunda ya ce a Shi duk ba wallahi sai in feffada shi da ƙasa nan gurin buloko.
To ai kar ya buga mana. Matsiyaci ne wa.
Nawa ne?
Ko da ke adawa ta yi nama ai. 17 ne.
1,700.
Amma dai kar su zo da ka ci da Allah.
Ladan ganin ido. In ba
Maman tuno da ka
Zo mana. Ana maka arziki na kiran ka kana wani abu dole. Ka ga maka ƙaramin masiyaci ne. Kaka ɗauke ni masiyaci mana. Ni ba masiyaci ba ne.
To mun ce maka.
Nan ma kuɗi akwai. Da ka gani ina wannan ina da shago guda uku a nan kasuwa. Da ka gani a nan. Wannan ƙaramin sata da kuna yi.
Eh.
Ni na so zan taimake ku.
To.
Maimakon wannan sata da kuna yi na naira 1,000, 1,500, 2,000. Wannan ƙaramin sata. Za a yi muku hanya da za ku yi sata mai kyau. Kun taba riƙe bindiga?
Kan bura uba kai tsaya ka jira shi.
Kai kai. A do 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 ya kai ma haka.
Kai, kai!
Ya zai magana bindiga tsaya a gurin.
Haka!
Tare muka da tare da fiyayi. Ya kake haka?
Kai malam, mu ba ruwanmu da bindiga. Mu satan mu da muke ta ƙananan zunubai ce.
Kai yawwa.
Mu ba mu harbi ba ma kashe.
Ƙyale mu kawai 1035 200 ma mu yafi mana wannan maganar naka.
Zo dawo daga nan.
Na dawo.
The wanda ya ci naman kare, the wanda ya sha romon kare duka ya ne.
Eh, wannan dole ɗaya ne.
Eh, wannan duk ɗaya ne, wannan ɗaya ne.
Duka ne.
Duk ɗaya ne.
The wanda ya sha kres na giya 10, the wanda ya sha kwalba da duka ɗaya ne.
Eh, mu shi
Eh, wannan mu mun sani ma, mun sani
Duk yan giya ne.
ma mun sani wannan.
wanda ma ya taimaka wa ɓangaren giya.
To shine.
To duka barayi ne. Abun da yana so da ku maimakon ku je kuna sata naira 100, 1,000, 3,000, sai ka sace ne mutum 10,000. Bai ka hada wanda za ka je da bindiga ka sama gurin mutum ɗaya ba.
Wale ko ka ga yau tun da muka fito wallahi wannan 1,700 ita muka samu.
Iya 17 ita ce kaɗai.
To maimakon ku je ana sai dai ku a riƙa yanke muku na kwaljo.
Aha, ba wannan kuma ƙarya ne.
Nan maƙarya ne.
Ba haka
Ka gwada ka yanke mana ka gani.
Ka san wannan nan kuwa?
Ba haka na nufi ba.
To.
Sannan kun samu kuɗin da ku sai dai ku a biyo ku a yi muku. Dawo da abin da ka ɗauka nan. Dawo da wannan.
A wakwarin na kwarewa ne karewa ne.
Ana gan ka dawo da
Yake
To ai shi ne wasa
wannan.
a yau na gani
ga
Ana sai mana.
kwarewa ne.
ko da ka ja mu da zance sai mu taka da waya.
Ana sani ya ina kallon ku.
Eh, shi ne ka gani.
So abun da yana so da ku. Ba ita bace dole. Ba wannan ba ne. Ai dai kaga glass a kasa. Akwai talauci ai ka bari. Ai glass ya zama zuge shi sama. Ba shan iska wurin.
To wannan mota ba ita kake nema ba?
To yanzu dai kawai ya za a yi.
Kai, wannan mutum da yana nema zai zo ba shi ba ne. Kana ji ko?
To yanzu eh.
So abun da yana so da kai. Muna da meeting da za mu yi. Ka yi ƙoƙari ka same ni a bayan titin jirgin kas.
Yawwa, to kaga da kai yake.
A'a, da ku duka mana.
Auto. Kace yayi ƙoƙari.
Ba ka yi kallo kuma.
Ku yi ƙoƙari.
Okay, mu yi ƙoƙari.
Ku zo ku same ni za mu tattauna da ku sannan zan kai ku gurin da za mu zauna meeting gaba ɗaya general. Za ku ji abin da za ta.
Duk yan uwanka ne inyamurai?
Duk a'a Hausa ne da ke mana. Akwai Hausa, akwai Ingala, akwai Doma, akwai kowa akwai ciki. An gama sata group da ne.
A'a. To kawai kace ina za mu yi?
A titin bayan titin jirgin kasa.
Shikenan za mu zo. Shikenan.
Dala ku zo fa.
Eh.
Ina jira.
To amma muka fara ban wani abu ne?
Ai ba masala. Ba masala.
To shikenan.
Za mu zo ba masala.
Shikenan.
Ba masala.
An jima.
Aha.
To ai kai ma ka amince da yaddanka da yaddarka muka zo muka shigo. Kai ma ai ka yarda da abin da ya ce maka shanyo.
Ni ban amince ba har muka bar gurin canyo ina gaya maka cewa ni ban yarda da mutumin.
To Barau, idan baka yarda da abin can ya faɗa ba, me yasa da muka je gurin meeting baka zuke da wajen ba? Ka yarda da abin da aka faɗa wajen meeting.
Kaga san ni ba hayaniya nake so ba.
Kaga
Saboda gidan mutane ne bai kamata mu musu faɗa ba.
da Allah ne fa ka zo ka sani a gaba ka ta yin faɗa.
Ai dai kawai Allah ya sa dai kawai dai gidan mutane ne bai kamata ya faɗa a ciki ba. Amma wallahi ni ka isa ka harbe ni to a wajen ma duka nake ma.
To ai ma mana ba gare mu harbe junan mu ba ma. Akwai mutane da yana bi kuɗi a cikin duniya fa. Sun da yana duniya akwai bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jibo ya bata. Babu mai sauran wato ainihin bacci a gidan nan. Na neme shi sama'u au turaba sama da ƙasa ban gan shi ba.
Kana son ka ce mun ka duba ko ina ba gan shi ba?
Na'am.
Da Allah mana. Ka je da Allah inda akwai inda ya dace ya shiga ka duba mana ko za ka gan shi.
Ga rigarsa, ga bindiga. An gama.
Inna lillahi ilaihi raji'un.
Shikenan. Kai yanzu kana nufin cewa abin da muka ma wannan matar shine yake bin mu ɗaya bayan ɗaya? Ba kwa jin wani kuka?
Kai wani bai riƙe tashi.
Idan ka gudu ba ina da ka, in kun gudu ina za ku.
Ka gaskiya akwai gayu da suke kwanta ma kai. Allah wallahi.
To ai ba iya gayu ba.
Ina dan wasan kwaikwayon nan?
Eh.
Mai wakan nan?
Wanne?
Haba.
Ala ko wanne?
A'a. Wanda ke cewa sanda jaki ya jaki jaka, jaki ya mare jaka, sai uba na ikar ya jaka.
Au,
Ubansa ya To shi.
Nura M Inuwa za ka Eh.
A ce wata mota shagiyar mota. Ta kai wajen miliyan 6 ba.
A waƙar?
A motar. Ta kai wajen bakin ta mai sun mutu. Ka inna bala'i san waƙa ga.
Yarinya na sako ta ne? Ta bayan layi.
Wace yarinya?
Da gidan su Umar.
Okay, Zainab.
An sake ta.
Dama da suke aka auren.
An sake ta. An sake ta yi.
To ai kai baka san wani abu. Ashe makocin ku aure ya mutu.
Baka da labari?
Allah nan wannan Malam Tsalha ko?
Baka da labari? Na ce baka da labari dama?
Shekaran jiya amalanke ta layin mu ɗaukar ɗiban kaya da daddare. Amalanke an tako ta da katifu.
Ai a neman aure ya dinga sharara mata ƙarya. Ya dinga sharara mata ƙarya. Sai da ta zo gidan ta ga abin duk ba haka ba ne biki ba giro.
Ka san ta ce marubuci ne makaranci ne. Sai da aka haɗa shi da littafi i koma lungu sai ya rinka cewa ihi. Awa sahida. Tun ƙarfe 3 na rana har ƙarfe 12 dare ta ke cewa ihi.
Kai kai ai kuna da matsala. Wallahi kuna da matsala.
Ami.
A ce ba ku da aiki sai munafurci. Kai kana tunanin ma kai ka kware wajen munafunci. Ya sun maka je wuta in munafunci ne aikin ka mu je wuta dai in leƙa jahannama ba hango ka leƙa jahannama ba hango ka ba garwashi ne wani ƙato itar mushe ka.
Wallahi duk rashin aikin yi ne.
Allah ku?
Allah kuwa.
Kamar ya?
To ai ka san dole da aikin yi.
Eh. Kam kyauta ba a ce inda America ne fa ko? Ko Colorado ko Bolton. Ka gane ku? Dukkanin munan kowa yanzu a ɗakin sa yana da kusan miliyan 2 na batarwa. Kurum dukkanin mu nan.
Sai kuma gashi a Najeriya miki.
Kaji.
Yanzu ga ina mafita?
Eh?
Yanzu ina mafita?
Mafita.
To me mafitar?
Mafitar? Inda za ku yarda ni ina da experience ɗin da za mu yi amfani da ita mu tara kuɗi ta hanyar bindiga.
Kai!
Allah wallahi.
Dama ni ina da labari.
Rike bindiga kenan.
Dama ni ina da labari. Shiru ne. An ce dama ka iya karɓar.
A'a. Na iya karɓar da bakin bindiga. A'a, ba wai gari yake ba. Ina da experience ɗin yanda a karance na karanto yanda ake robbery. Na karanto yanda ake da yanda ake raping. Duk na sani a karance karance.
Haka ne.
To inda za ku yadda za mu yi amfani da wannan idea baddala ta nan gurin kowa ya koyi yanda zai iya riƙe bindiga AK-47 ko AK-45 ko AK-140.
ko AK babbar
Akwai ta a duniya.
Akwai ta Akwai ta.
babbar.
Amma fa
Amma ta wannan ba an harba ba inda ta kai 180 ai da ta kalli mutum
da aka ta Oga da matsala.
Eh na me?
Iyakanmu nan ba za mu iya ba sai dai mun nemi ƙara mutane.
Ai kaga, ai da Hausawa suna cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Eh. Eh.
Gaskiya ne.
Kuma Alhaji Mamman Shata a cikin wata waƙarsa ina cewa mutum ɗaya baya ɗaukar ɗaki.
Eh. Allah.
Mutum ɗaya baya ɗaukar ɗaki, to uku tangale tangale za a yi.
Allahu akbar, Allah ya ji kansa.
Haka waƙar take yi.
Ta bakinka.
Mm.
Gaskiya ne, mun yi kaɗan yadda za mu tara wannan dukiyar. Na ba ku assignment.
Eh.
Duk wanda yake da wani aboki wanda suke iya sirri da shi.
Eh.
Idan ka san sirrinka da abokinka ya kai matsayin da za ku iya buɗe.
Eh.
Abuwa da san buɗe ko?
Eh, a mun gane.
In dai za ku iya buɗe da shi, to gaya masa labarin.
To in ba za a buɗe ba.
In ka ga zai iya ka kawo mana shi nan zancen.
In ba za a iya buɗe ba a rufe.
An ka san ba za ku kuna zance da abokin da ka san ba za ku iya buɗe ba. Kar ka gaya masa.
Sai ka rufe. An gama.
Akwai hadari.
An gama.
Allah ya sa mu dace.
Ai yaran nan san yaran nan.
Allah ya sa mu dace.
Sanda jaki ya jaki jaka, sai ubana ikar ya jaka.
Waka aure ne.
Da jaki ikar ya jaka, sai ubanka ikar ya jaka.
Ka san waƙoƙin biyu ne suke tashe.
Allah ko?
Mhm.
Allah kuwa, ai akwai wacce zango yi.
Yawwa.
Eh, a gaida zango, eh, ga tinkiya da bacci, a gaida zango.
Wannan ta waƙar nan billahi. Ƙwarai kuwa.
Eh, rago da shi kurege, a gaida zango.
Ƙwarai kuwa billahi.
Ai waƙoƙin biyu ne suke.
Ah, ƙwarai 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 tallahi.
To, ni zan wuce insha Allah.
Wallahi tallahi haka ne.
Ku ga yanzu ka ba mu assignment.
To madalla. Dan duk wanda yake da
A'a. Wato, kun san wani abu? Magana ta gaskiya kashe kunya. Wannan karan gaba ɗaya ka ban kunya. Ne ma kake haka kurin kunya ta kashe mu. Kai baka kashe ta ba.
Tabbas wannan karan kunya ce ke nema ni ta kaina ta kashe ni. Amma ya zama wajibi dukkanmu kuma ku yi man adalci. Ai sai ku duba masifa da na shiga ciki. Kuma dukan ku ai kuma kuna ciki din. Tunda kun aishi ta yanda nema kowa daga ciki.
An ka ku ke da gawa. A'a. Ka san Allah. Wallahi baka, wallahi ka na ba. Na ka cikin da gawa. Ku ke da
Haba haba haba. Salamu alaikum. Haba haba haba.
kai din banza, kai din wasu.
A sarara haba haba a sarara.
Haba da Allah.
Haba malam Doro. Haba. Kamar ƙananan yara saboda Allah. Wannan ko yara ba su yi wannan abu ba yanzu. Haba. Yanzu nan baka tanin wanda ake kiran sallah a gaban su su zo su ganka sai ga aladan can.
Ina zuwa dai.
Haba.
Wannan da kake ganin sa, ka bar gani gemun nan nasa kamar zai ja ƙasa. Ba mutumin kirki ba ne, ba tsoron Allah yake ba.
Gashi wulakan.
Mutuƙar kuɗinka suka shiga hannun wannan akan maganar bashi, to sai abin da Allah yi. Haba.
Kuɗin nan har nawa ne?
Ye?
Kuɗin nawa ne?
Ai, ina zuwa tukunna.
Eh.
Wane ne ba a bin sa bashi? Eh? Zancen bashi, wai ban bashi ba. Ni kaɗai ne ladanin da na taɓa cinye bashi? Umar.
Ladan, wannan abun wallahi ko ƙananan yara ba su yi haka ba akan titi haka. Akan layi. Bai kamata ba saboda Allah.
To ai ka san 200 kuɗi ce mai tarin yawa kuwa. 200 na faɗi nake bin safa watan ta 3 da kwana 8.
Subhanallah. Amma kai abin da ka sani yau da Allah kadara ladana da kuɗin nan. Kai ladan ya kamata kai da kanka ka ce ladan ka riƙe wannan kuɗin.
Shi ne magana.
Ai jagora jagora ne.
Gaskiya da gaskiya kenan.
Haba.
Amma ni kashe kunya zan fitar da kai wannan kunya. Kashi. Kashi. ₦200. Ka biya shi kuɗin shi.
Wannan ko maka jini da majina.
Za ka nuna dole ne?
Wa barin makauniya zan maka wallahi.
Wallahi baka isa ba.
Wa
In na ga dama sai na hana. Duk abin da za ka ce za ka yi. Wallahi tallahi sai ka.
Ladan bashi, bashi, bashi ladan.
gafara da Allah da Allah. Banza shasha haba.
Ko da yake wannan ₦200 wallahi ni ma ita kaɗai ce.
Eh.
Kuma kwananta 6 a wuriya ni kaina.
To.
Maladan.
Nan.
Asarari.
Ye.
Idan za ku yadda akwai wata harka da za a yi
To. Allah.
rana ɗaya a gida ɗaya.
In za ku yi ba wai maganar naira 200 ko jika guda. Wallahi kun fi ƙarfin naira miliyan 2 ko 3 3.
To ai ban fahimci magana ka ba.
Wata harka ce za a yi ta a rana ɗaya gida ɗaya.
Eh.
To ai ka
A karama kallahu malam ladan.
Na'am.
Wannan maganar magana ce mai kyau.
Eh.
To ai ya shi ma zaune ce. Harka ce fa a rana ɗaya kuma a gida ɗaya. Jalbal za a more. Tun da na ji ka ci a gida ɗayan nan. Ai ci ma zaune ce.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. To ina za mu haɗu? Ina za mu haɗu ko kuma daga nan mu tafi kawai? Yanzu zan je in kai mai mashin ɗin da mashin ɗin shi. Ku same ni a babban hanya. Eh.
To kaga ka same ma wajen litimin rake.
To To ayi haƙuri.
nan wajen litimin rake.
Ayi Ayi haƙuri.
Ba komai.
Allah ya bari.
Ba komai. Amma ladan wallahi ka bari nan ne ya ɓaci wallahi.
Wallahi ni ba haka.
Allah
ka san kufula ne. Ana kufula. Wallahi ka san in kufula abin haka yake.
Ka san na hango ka na ga za ka yi kwana. Sai na ƙarfin hali.
An su tufi sabilillah dan uwa. Wato idan rashin adalci ne da kuke magana akai, ni aka yi wa rashin adalci. Ni da jama'a wato ainihin suke jin daɗin wato ainihin muryata, kuka ɗauko ni kuka jawo ni kuka saka ni a cikin wannan. Idan na kiran sallah wato ainihin ina fudda wato ainihin harafan qalqala da hurufin hijaiya swala swala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan wato ainihin shehu talibu tahrik, duk tusa ɗaya sai yayi tsarki.
In dai akan wannan ne kowa iya ciki. Kuma da kake wani maganar gwad, kwara ma wannan da abin da kake yi. Sau nawa muke ji ka ja ka higa zaure yan mata yan cakwai cakwai. Ai kawai dai kai dai kula ana cin ɓaure kana tona cikinsa. Ka ja yan alala, yan wake da shinkafa, yan jollof rice, yan shashaka ka shiga sau nawa kuma.
To ka ringa wato ainihin magana banza magana wofi. Idan wato ainihin mutum yana da sha'awa ta yi masa ya, ka gane ko, sai ka shiga sayi. Saboda sha'awar kayan marmari ba wani abu ba ne ba. Su gwanda da ɗata da ayaba da lemo har da wato ainihin karas da tufa.
Maganar da ka faɗi gaskiya ne. Kuma tabbas wannan karan kunya ce ke nema ta kashe ni.
To.
Amma zama wajibi dukkan ku kuma adalci.
Umma, Umma, Umma. A wasu bayan da kuma so
Ni ba ina ganin duk zaman nan da muka yi a nan wajen ba shawara ba ne. Shawara kawai abin da ya kamata mu je mu sami yarinyar nan mu bata haƙuri, saboda kowa a cikin ku ya san me ya mata. Saboda haka mu bata haƙuri kawai shi ya bi.
Wa za mu je mu ba haƙuri?
Yarinyar da kuka ma aika aika mana, ko kuma in muku dalla dalla ne in ce yarinyar da kuka ma fyaɗe.
Gaskiya kake ka faɗa a Hayatu. Wato gaskiya jure wannan lamari yana da ainihin wahala. Gwara mu tashi mu je mu mata taubatun nasuha, in ya so sai ta yafe mana. Ko ba haka ba ne?
Ina habba da Allah habba. Wallahi billahi da ba za a je da ni ba. Haka kurin yanyo kai na bala'i. Yan uwan mu haka kurin sun suka kai kansu suka mutu, kuma na za mu je mu saka mu a ciki.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Ai gara ma ka je. In ka je za ka mutu, in ma ba ka je ba za ka mutu tun da kana ciki.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Ku tashi
Tashi mu je wa Allah.
Ku tashi mana. A tashi a je. Uban ku ya buge ba a tashi a je.
Ku je mana. Ya ne mashi aje a shawara aje mu je kawai.
Dada mu je kai da ka mu je da za ce ba da ku za ka iya harbi ba ka yi ba. Mu je ciki.
Ba ka kamta tusa ka tibra.
Ka je da fuskan tausayi. Da fuskan tausayi.
Malam, mene maka mare ni? Mene maka?
Dan iyayenka ya kana da bakin magana an mare ka? Eh, waye ka mana wannan matsala din ba kai ba? Eh?
A'a.
Wallahi wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba, ka zalunce mu, ka cuce ni.
Malam.
Ba zan taɓa yafe maka ba.
Ni? Idan ni ne bala'in da yasa na kawo wannan abin, waye makwaɗaici? Baka kira magarba ba, baka kira isha'i ba, baka kira asuba ba. Yau kwana nawa? Ba ka sallah, ba ka kiranta. Kwaɗayi! Ya ja ba kuma marin da kai man ya ƙara jefa ka cikin wani bala'in da ɗumi-ɗumin shi. Wallahi tallahi.
Wallahi zan ƙara zabga maka mari na biyu.
Harsashi zai maganin hannunka.
An su fi sabilillah.
A nan?
Tana ji.
A to kuma dai. To a cikin ku kan ba shegi da zuba haƙuri wallahi. Kuma na fi jin haushin ado da kowa ma. Wallahi tallahi. Domin shi ya kawo kudirin da ya ce a tawo gida ɗaya a wannan tsinannen fashin da babu biyan buƙata.
Oh! Kana da yancin ka jawo shi na kenan. To a nan wurin kowa yana da yancin ya jawo shinka kai da ka samo mana makaman da za mu dinga kashe bayan Allah.
Ku tsaya, ku tsaya da Allah. Me gaskiya ba ma wannan ba. Wannan ɗan malafar uban ne ya janyo ni cikin harkar nan. Wannan ina ne jan ina ne kawo ni cikin tsiyan nan haka kawai. Kwana cikin bala'i nake sabo.
Da Allah kuma na shiru. Duk kun dame mu da surutu. Kowa idan ya tashi magana sai ya magana akan me ya kama shiga cikin wannan harkar. Me yasa ba kwa tambayar kanku irin fasikanci da munkiranci da mufsidanci da kuka aikata mana a wannan? Wanda shi yake bin mu ɗaya bayan ɗaya kuma wallahi tallahi ba zai daina bin mu ba.
Ka duba can?
Duk na duba gaba ɗaya babu ƙofa. Mu duba nan mu gani ko Allah zai sa a dace. Nan ma ba ƙofa.
Ai kai. Wallahi nan ma ba ƙofa.
Babu.
Ah. Wallahi nan ma ba ƙofa kaji.
Yanzu ya za a kenan?
Wannan shi ne aikin banza kaji ga kada uwar bindiga ɗaka ba ƙofa. Ga kada uwar bindiga ɗaka ba ƙofa.
Ana jira na a masallaci.
Kai da masallaci sai da dar salam. Kai da kira sallah sai da dar salam.
Liman bai gani ba. Liman bai gani ba.
Wannan yanayin da muke an kira sallar ma bai zami ba da ke gaya ba.
Ni alwala ne sallah.
Ya a ina a nan ba ƙofar ba ƙofar.
Kada ka damu da jin furuci na a karo na farko. Dukkan 'yan uwanka sun tafi Hayatu. Ka sani na sani ba za su dawo ba. Kai ma dai zan barka ne saboda dalilin jin kai da kai wa rayuwata. Wannan shine ceton da kai wa kanka daga kaidina. Shine sirrin ɗanta kanka da kai daga hannuna. Za ka iya tafiya Hayatu, amma kafin nan ya kamata ka san da waye ku kai aron gaba.
Na gode, na gode.
Najatu kyakkyawar yarinya ce, kuma ka gani da idonka ba sai na gaya maka ba. Na tabbata ko a mafarke-mafarken da ka yi, baka taɓa haɗuwa da kyakkyawar yarinya irin ta ba. Alhaji Madugu yana ƙaunar ta fiye da ranshi. Ɗan siyasa ne kamar yadda kuka sani. Na san wannan roman siyasan da yake kurɓa. Shi ya burge ku, shi yasa kuka yi sha'awar shigowa gidan shi yin fashi da makami ko?
Haka ne, amma wallahi bisa ƙaddara na shigo.
Na yarda da uzurinka. Najatu tana tare da mu. Mu mun kasance jinsin aljanu. Suna na Rukayya Kura. Ina jikinta tun tana 'yar shekaru 2 a duniya. Ina ƙaunarta matuƙa. Hakan yasa ba na barin ko iyayenta su yi mata hukunci mai tsanani, balle su cuce ta. Sun yi ƙoƙari su ga sun kore ni, amma har yanzu lokacin fitata bai yi ba. Sun yi tafiya mai nisa kamar yadda kuka samu gidan nan babu kowa. Sun zaɓi barin Naja'atu, saboda sun yi juyin duniya su tafi da ita na hana. Ka san dalili na? Saboda ba na son mu tafi, baƙi irin ku su shigo babu mai tarbansu. Shi yasa na zaɓi saka mata kiyayyar tafiyar a ranta. Ka yi sa'a gobe za su dawo, kuma ko da sun shigo gidan dukkan ku kun tafi. Ka ga hakan? Zai kare ka ga zuwa hannun 'yan sanda. Ina fatan ka fahimci wacece Naja'atu, wacece baƙuwar Naja'atu, har ma da iyayen Naja'atu.
Dan Allah in tambaye ki, ina yan uwana dan Allah.
Ba ka buƙatar ka sani Hayatu, saboda ba shi da wani amfani a yanzu.
Ki tsaya ki ji. Dan Allah ki haƙuri. Kina jina? Ni ma ba a san raina na shigo nan ba. Wallahi dole suka mun. Amma dan Allah kina jina? Na sani ba a kyauta miki ba. Bari ki ga yadda za a yi. Kina ji?